Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Update, update. Na ƙara cewa update, update. A cikin wani wannan update ɗin za ku ji yadda asirin Prime Minister ƙasar Isra'ila ya tonu, wato Benjamin Netanyahu, daga wajen tsohon shugaban ƙasar Amurka, wato Barack Obama, inda ya fito ya fallasa asiransa na irin bibiyarsa da yake yi tun lokacin da yake mulki akan cewar a haɗa baki, a haɗa kai tsakaninsa da Amurka domin su yaƙi ƙasar Iran. Alhamdulillah, ya ce wannan wani tsohon abu ne da shi wannan shugaban ƙasa na Isra'ila ya jima yake kullawa, kuma ya fahimci akwai wani abu duba da yanda ya matsa wajen ganin cewar sai an farmaki ƙasar Isra'ila, I'm sorry, ƙasar Iran. Wannan ya nuna cewar lalle lalle ko yanzu ya kamata shi shugaban ƙasa, wato Barack, wa yake da suna, wannan shugaban ƙasar Donald Trump kenan, akan cewa lalle lalle ya kamata ya sa ido akan shi, ya dakatar da wannan yaƙin, ya yi bincike akan menene mafitar da yake so ya sama ma kansa, wato shugaban ƙasar Iran kenan, a cikin wannan yaƙi. Ya ce lalle lalle akwai lauje cikin naɗi. Kai, alhamdulillah, asiri ya fara tonuwa, inda hankulan ƙasu shugabannin ƙasar Amurka ya fara dawowa da kanshi. Yan uwa, ku sani fa, abin da kuka sani ne za a ƙara maimaita muku: duk sanda ƙasar Amerika ta janye hannunta daga cikin wannan yaƙin, to fa shi wannan zai kwashi kashinsa a hannu. Abin da muke fata kenan, Allah sa ta janye hannunta, a ga ƙarfin nashi, shi me zai iya yi. Baya da haka kuma akwai wani update na gaba mai daɗi shi ma, inda za ku ji shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, ya tsorata, ya ce ya dawo daga rakiyar jiragen da za su je siyan mai. Wato da akwai wasu jiragen da yake rakawa saboda ya ba su kariya wajen yakar ƙasar Iran, ko ta yi attempting ɗin yakar waɗannan jirgin domin ta hana su shiga. To yanzu ya ce ya dawo daga rakiyar saboda yana yin asarori da yawa na jiragen su, kamar asarorin da ya yi kwanan nan da dama. Ya ce ya daina, ya janye hannunsa daga wannan tsarin. Amma fa kowa ya sani fa, idan ya tuba dan wuya ne, kuma kowa ya tuba dan wuya an san ba lada. To kaɗan ma ya fara gani. Insha Allah rabbi, sai Allah ya lalata mana duka shirye-shiryen su, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing. Ai sauraro lafiya.
Tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya tona asiri da fallasa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wato Barack Obama ya ce Prime Minister Isra'ila ya ta matsa mai lamba, yana ta samun shi akan yana matsa mai a kai ma Iran hari, a farmaki Iran. Barack Obama ya ce ya lura akwai wata manufa da Prime Minister Netanyahu ke da shi a ran shi, kuma ba wata manufa ba ne, tsohuwar tunani ne nashi na shi ya ta mulkin ƙasar Isra'ila har illa masha Allahu. Barack Obama ya ce ko lokacin da yake kan mulki wannan abin ya faru. In ba ku tuna ba, na kawo rahoton cewa sakataren harkokin wajen Amurka lokacin Barack Obama, wato Senator John Kerry, shi ma ya bayyana irin wannan maganan cewa Prime Minister Isra'ila yana ta matsa musu akan wannan al'amarin. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka tsoho lokacin shugaba Joe Biden, wato Antony Blinken, shi ma ya bayyana irin wannan maganan. To Obama ya fallasa Netanyahu, ya ce ya ƙi shiga yaƙin ne saboda tashin hankali da matsala za a kawo ma duniya irin wanda ake ciki a yanzu. Kuma shine ya kawo tsarin yarjejeniya na JCPOA da ake cema Joint Comprehensive Plan for Action na nuclear tsakanin Iran da Amurka na zaman lafiya, wanda Trump ya rusa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wato malam ya koda magani ba daɗi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya janye wannan ƙudurin da ya ɗauka na yi wa jiragen ruwa su yinka shigewa ta mashigar Hormuz. Malam, yau fa Amurka ce take sanda. Yau Amurka ce take neman izini a wajen wata ƙasa a duniya kafin ta gudanar da wani abu. Allah mai zamani, Allah mai lokaci, duk abin da ya baka wahala, ya baka tsoro, wata ran kai zaka bashi tsoro. Kawai abin da ake buƙata shine ka zama jajirtacce, ka zama mai haƙuri, ka zama mai juriya. Wallahi Allah zai tsaya maka kuma za ka yi nasara. Duk abin da ka ɗauko. Ƙasar Iran dai ta riga ta luguguta Amurka. Yau Donald Trump da bakinsa yake cewa Saboda cimma yarjejeniya da aka yi. Duk bazancen da abin da ya faɗa tun daga fara yaƙin nan zuwa yanzu, babu wani abu guda ɗaya da ya iya cewa zai yi kuma ya aikata kuma abin ya yi. Komai da kasan ya faɗa, babu wani abu da ya nasara. Abin mamaki shine duk da mutanen duniya da shi kansa da ƙasar Amurka sun gamsu cewar Donald Trump zunzurutun ruwan makaryaci ne, zunzurutun ruwan mai shaci faɗi ne, amma duk da haka bai iya gane cewar ya kamata ya daina wannan sirrin bahani, ya daina wannan barazanar. Kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, gurin guntsi ne. Jama'a, tun shekaran jiya ake nuna juna yatsa tsakanin Amurka da ƙasar Iran na cewar za a ci gaba gwabza yaƙi. Ita Iran ma ta kai wasu hare-hare, ta baje jirgin ruwan yaƙin Amurka, ta je ta kai hari Dubai, ta yi kaza, ta yi kaza. Ita ba tsoro take ji ba, hasali ma ta ma ƙaddamar da wasu hare-hare. Amma ƙasar Amurka duk inda aka juya aka juya, ita ce a ita fa sulhu za a yi, ba fa za ta yadda a ci gaba da kowa. Ka san ɗan Sakkwata ne ana rigima da shi, ya ji an bugai, an bugai, an bugai, sai mai rabon fada ya zo. Mai rabon fada yana zuwa aka ce, "Ɗan Sakwato, ya kamata ka haƙura." Aka janye ɗan Sakwato. A ce a wancan ɗin ma aka janye yi. Aka ce, "Kai, da Allah ku sake ni, in dai yadda na jiya haka ya jiya, to wallahi ba zai dawo ba." Kun gane, ɗan Sakwato ya ji jiki. Don haka wannan al'amari na ƙasar Iran da ita ma Isra'ila, daman kwata-kwata ma an daina zancenta. Ƙasar Amurka ce take faman barazana saboda tana gani ita ce world power, ita ce super power. Yanzu gashi Iran ta mata katanga, ta kunyata ta idan duniya, wannan kowa ya gamsu da wannan. Wannan shi ne, Allah ya samu dace.
A halin yanzu ƙasar Amerika tana nuna cewa yaƙi da Iran ya zo ƙarshe, kamar yadda shi shugaba Donald Trump yake nunawa, da yadda sakataren yaƙi Pete Hegseth yake nunawa, da yadda shi sakataren harkokin waje Marco Rubio shi ma yake nunawa cewa yaƙi ya zo ƙarshe tsakanin Amerika da Iran. Amma ku ya kuke gani? Kamar yadda rahotanni suka zo mana, sakataren yaƙi na ƙasar Amerika Pete Hegseth ya ce a halin yanzu yaƙi ya zo ƙarshe tsakanin Amerika da Iran. Sannan da mutane suke ta magana akan Project Freedom, ya ce Project Freedom yana da bambanci da yaƙi, domin ba da kariya ga jirage yayin wucewa a mashigin Hormuz ba yaƙi ba ne, yana da bambanci da yaƙi, domin wannan kawai ba da kariya ne. Shi ma shugaba Donald Trump, kamar yadda ya wallafa a shafinsa, ya ce a halin yanzu sun dakatar da Project Freedom sai zuwa wani lokaci, amma nan da wani ɗan lokaci za su sake ƙaddamar da Project Freedom, bi ma'ana za su sake tura jiragen yaƙi tare da jiragen dakon man fetur domin wucewa a mashigin Hormuz, wanda jiya sun yi ƙoƙarin gabatar da wannan aiki, Iran bata bari ba, ta fatattake jiragen yaƙi guda biyu na Amerika da jirage biyu na dakon man fetur mallakin ƙasar a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma jirgi guda na South Korea. So ya ce nan da yanzu an dakatar, amma nan da wani lokaci za su sake ƙaddamarwa. Donald Trump ya wallafa wannan maganganu ne a shafinsa biyo bayan da shi ma sakataren harkokin waje Pete Hegseth ya yi wasu maganganu na cewa a halin yanzu sun dakatar da yaƙi a Iran. Abinda kawai suke magana akai a halin yanzu shine Project Freedom, ba da kariya ga jirage yayin wucewa a mashigin Hormuz, wanda Iran ta hana jirage wucewa, ta hana aje a yi kasuwanci. To su suna son su taimaki jiragen kasuwanci ne, su ba su kariya su wuce mashigin Hormuz. Sannan ya bayyana cewa shi sakataren harkokin waje Pete Hegseth, abin da Iran take yi bai dace ba. Sannan kuma su ba suna nufin faɗa da Iran ba ne. A halin yanzu ba sa son faɗa, ba sa neman Iran da faɗa. Kawai abin da suke yi, suna ba da kariya ga jirage yayin wucewa. Sannan su ba za su kai ma Iran hari ba, sai dai idan Iran ta kawo hari suna karewa, kamar dai yadda ya faru jiya, Iran ta kawo hare-hare da missile da drones wanda sun ɗan kakkaɓe wasu an so su wanda sauransu. Sannan kuma biyo bayan yayi wannan magana, sai sake dawowa yana cewa Iran ma ba ta da hurumin da za ta tara mashigin Hormuz ta ce ba za a wuce ba, saboda mashigin Hormuz international water ne. Sannan babu wata ƙasa take da iko ta ce za ta hana a wuce ta abun nan ne international water. Don haka wannan abu da Iran take yi ta'addanci ne, kuma ba za su bari ba, za su sake kaddamar da Project Freedom domin ba da kariya ga jirage. So me kuke kallo a cikin waɗannan maganganu? Sun ce an dakatar da yaƙi a Iran, amma kuma za su kaddamar da Operation Freedom, wanda kun san Iran ta ce ba za a wuce mashigin Hormuz ba, kuma duk wanda zai wucewa za ta kai masa hari. Kuma su sun ce za su kaddamar, Iran ba ta da ikon da za ta rufe mashigin Hormuz. Kuna ganin wannan ba neman yaƙi ba ne? Wanda Iran, kamar yadda shi ko abin nan ne a kakakin majalisa na ƙasar Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya ce abin da suke yi a mashigin Hormuz yana matuƙar takura ma Amerika, yana bakanta ma Amerika rai. Sannan Amerika bata ga komi ba. Duk irin kulawa da suke ba wa mashigin Hormuz da irin takura mu jirage da suke a mashigin Hormuz, ba a ma ga komai ba. Yanzu za a fara, sai sun sake dawowa wurin kaddamar da wannan Operation Freedom ɗin, za su ga aiki da cikawa.
Wai shin jama'a, kuna da labarin cewa wai Amerika tana nan tana ta zabga babban asara kuwa? Wannan wani katon jirgi ne mai ɗauke da gidan mai wanda yake refilling ɗin jiragen yaƙi a sama, ba sai jirgi ya sauko ƙasa ba. Ya tashi daga ƙasar Dubai zuwa Qatar. So wannan jirgin zaka yayi ɓatan dabo. An neme shi sama da ƙasa an rasa. An neme shi sama da ƙasa an rasa. Wanda mutane suke zargin cewa fa an kai mai hari ne. Domin wannan jirgin ya ta shawagi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ƙarshe kawai aga ya faɗa cikin ruwa tanjam. Ya faɗa ina? Ya faɗa cikin ruwa tanjam. So mutane suna nan suna cewa fa wannan babban asara ne, saboda irin wannan makeken jirgi, irin wannan tiƙeƙen jirgi, a ce kawai an neme shi ya ɓatan dabo. Wasu sun ce ya faɗa cikin ruwan ne, wasu sun ce ba nan bane, wasu sun ce an kai mai hari ne, wasu sun ce cyber attack ne. So jama'a, wannan abu da yake faruwa da Amerika fa, duniya yanzu gaba ɗaya mamaki ake ta yi. Ƙasa kamar Amerika a ce jirgin ta ƙato, irin wannan ƙaton jirgin mai mugun tsada, a ce ya ɓace. So a ƙarshe jama'a, me ra'ayinku? Ku rubuta mana a ƙasan comment. A kowane lokaci muna faɗa wa duniya cewa fa mu muna buƙatar zaman lafiya, domin wannan yaƙin da ake ba mu buƙatar shi, domin abun mu.
To jama'a, sanarwa ta gaggawa dai yanzu yanzu nan dai Iran ta ba da sanarwar cewa a ga al'umma, ga masoya ma musulmai ga baki ɗaya ce da musulman duniya ma ga baki ɗaya, akan cewa duk harin da kuka ga ana kaiwa a kwana biyun nan, jiya da yau, cikin ƙasar UAE, to ta zo ta nisanta kanta da shi, kuma ta yi Allah wadai da wannan harin. Ta ce ba ita ta ake aikata wannan abubuwan ba, karen Yahudawa ce, wato kenan UAE, wacce take aikata wannan ta'addancin a kanta, kuma sai ta laƙaba wa Iran, ta laƙaba wa Iran dan son su cimma wata manufa tasu. To abin da suke ta aikata kenan tun kusan kwana 2. Jiya sun kai hari, kuma na zo kawo muku rahoton cewa tabbas Iran ita kai harin nan. To yau ma sun kuma kai hari. Iran kuma dama ashe tun jiya ta fito ta ce ita ba ita kai wannan hare-haren ba. Ita tun da aka kafa tsagaita wutan nan, to har yanzu ba ta ƙara farma kowace ƙasa ba a cikin Gulf, saboda ba su attacking ɗinta ba. Don haka ba ta da wani dalilin da sa ta attacking ɗinsu. To shine yau kuma da jiya muka ga kurin ana ta farma UAE har-hare. To hujjoji masu ƙarfi sun nuna cewa waɗannan ƙasashen su UAE su suke da hukunci da alhakin kaiwa kansu hari don duniya ta tausaya musu, don duniya ta daina tausaya Iran, a koma goyon bayan ƙasar UAE da ƙasashen Larabawa. To jama'a, kiyaye ga irin labaran da ake gani. Na baku lafiya.
Wani ɗan jarida Amurka ne ya tashi yake wa ɗan siyasar Iran magana, ake tambayar su cewa ku ba ku jin tsoron Amurka da irin ƙarfin da take da shi, a ce wai har yanzu kuna tunkarar? Dan me isa idan ta gaya muku abu ba za ku bi umarnin ta ba? Abin da yake gaya mata kenan, saboda su Amurka sun saba da jin suka ce ai kaza a yi, da abin da suka ce da ƙasashe na Afirka na ina ne suna yi musu. Shi ne ke misali da wani ke ce dan me yasa ku ba ku janye ba ku bi kudirin da Amurka ta zo muku da shi, shi kasancewa ta super power? Sai shi ne ke mai da martani ke cewa mu ma super power ne. Ya gaya masa ya ce shi kenan, a wuce gurin. Wannan reply ɗin to shi ne ke ta trend saboda irin yadda ya bada maganar, ya bada amsar nuna cewa tabbas ba sa jin tsoron Amurka.
To jama'a, sanarwa ta gaggawa dai yanzu yanzu nan dai Iran ta ba da sanarwar cewa a ga al'umma, ga masoya ma musulmai ga baki ɗaya ce da musulman duniya ma ga baki ɗaya, akan cewa duk harin da kuka ga ana kaiwa a kwana biyun nan, jiya da yau, cikin ƙasar UAE, to ta zo ta nisanta kanta da shi, kuma ta yi Allah wadai da wannan harin. Ta ce ba ita ta ake aikata wannan abubuwan ba, karen Yahudawa ce, wato kenan UAE, wacce take aikata wannan ta'addancin a kanta, kuma sai ta laƙaba wa Iran, ta laƙaba wa Iran dan son su cimma wata manufa tasu. To abin da suke ta aikata kenan tun kusan kwana 2. Jiya sun kai hari, kuma na zo kawo muku rahoton cewa tabbas Iran ita kai harin nan. To yau ma sun kuma kai hari. Iran kuma dama ashe tun jiya ta fito ta ce ita ba ita kai wannan hare-haren ba. Ita tun da aka kafa tsagaita wutan nan, to har yanzu ba ta ƙara farma kowace ƙasa ba a cikin Gulf, saboda ba su attacking ɗinta ba. Don haka ba ta da wani dalilin da sa ta attacking ɗinsu. To shine yau kuma da jiya muka ga kurin ana ta farma UAE har-hare. To hujjoji masu ƙarfi sun nuna cewa waɗannan ƙasashen su UAE su suke da hukunci da alhakin kaiwa kansu hari don duniya ta tausaya musu, don duniya ta daina tausaya Iran, a koma goyon bayan ƙasar UAE da ƙasashen Larabawa. To jama'a, kiyaye ga irin labaran da ake gani. Na baku lafiya.
Abin da Trump yake jin tsoro yanzu shi ke faruwa a cikin Gabas Tsakiya. Iran ta ƙara faɗaɗa ikonta, ta ce duk wani jirgi ko ce duk wani man fetur da ke fita daga cikin UAE, gwamnatin UAE ba take gaya ba, ta ce babu wani man fetur da gwamnatin UAE za ta kuma fitarwa ba tare da ta nemi izinin ta ba. Abin da ta gaya mata kenan. Kun ga ta yi je wani mataki na ƙarfi wanda tana ganin yanzu ta fi kowa yanzu a cikin yankin Gulf, duk ta raina su, ko ba haka ba? Ta gaya wa UAE kai tsaye. Kun ga da taurin kai na UAE, wanda ma ita take ma tunanin cewa za ta biya dala tiriliyan 2 Dan Donald Trump ya zo ya yaƙin nan ko ya tsaye da yaƙin nan, don ya sakan yadda za a yi abubuwa dai su wakana a yi shaf shaf shaf. Wanda ma shi kansa Trump ma da ƙarshe abin da ya ce ma, in ma za a biya Iran reparation, to ƙasashen Laraba zai sa su biya, ba shi zai biya ba. To yanzu Iran ta bada sanarwar cewa ba duk wani man fetur, gwamnatin UAE take ga ta duk wani man fetur idan za ta fita sai ta nemi izinin ta gaya, kuma duk wani gangan man da za ta fice sai ta nemi izinin ta gaya mata. Ta ce sai da izinin ta ta sa halewarta za ta fitar da gangan mai. Da Iran da UAE ta zagaye ta bayan fage tana fitar da man fetur ta ba inda ba sai jirage sun shiga ta Hormuz ba. To yanzu ta ƙara faɗaɗa ikonta, ta ce hannan ma yana ƙarƙashin ikonta, babu man ɗin da isa ya ƙara fita cikin Gabas ta Tsakiya. In kun ji labari na live jiya da dare, za ku ji me na ce.